وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jiya mun yi sahau inda aka tsallake aya ta 88 da ta 89, wato daga cewar Allah wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu har zuwa wala tattabi'ani sabila alladhina la ya'lamun. Sai ji Allah mai tashi wajawazna bi bani Isra'ila. Da ku yi haƙuri mu yi sujada sahu, mu yi ba'diya ke da ko kabliya? Ba'diya ce ko? Yawwa. To Allah ramma ka sake dawowa 88. A'a, wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna. Ba gani ba. 88. Wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Wayannan ayoyi su ne ayoyin da muka yi sahu a cikinsu, muka tsallake su. To yau za mu dawo a kansu, sannan mu tsallaka zuwa inda muka kwana. Waƙala Musa, sai Annabi Musa ya ce, Rabbana, ya Ubangijinmu, innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya. Ya Allah, kai ka ba fir'auna da mutanen shi adon duniya da kuma dukiya a cikin wannan rayuwa ta duniya. Rabbana liyudhillu an sabilik. Ubangijinmu, ya Ubangijinmu, domin su ɓace daga tafarkinka. Rabbana, ya Ubangijinmu, yatmis ala amwalihim, ka shafe dukiyoyinsu, washdud ala qulubihim, ka rufe, ka tsananta rufi akan zukatansu, fala yu'minu hatta yarawul azab al'alim. Ba za su yi imani ba, zukatan suna nan rufe har sai sun ga azaba mai raɗaɗi. Qala qad ujibat da'watukuma. Sai Allah ya ce an karɓi addu'arku. Kaga shi Allah na magana. Da haka magana sifar Allah ce. Allah yana magana a lokacin da ya ga dama, lokacin da ya ga dama, da wanda ya ga dama, kamar yadda ya ga dama. Da haka Annabi Musa na roƙon Allah, ƙala, sai Allah ya ce. Da haka Ahlus sunna suke da aqidar Allah yana magana. Dan Qur'ani magana Allah ce. Kuma a cikin sa akwai dalilai daban-daban da suke tabbatar da Allah yana magana. Cikin su akwai wannan. Qala qad ujibat da'watukuma. Sai Allah ya ce an karɓi addu'a ku biyu. Fastaqima, ku daidaitu kai da shi. Wala tattabi'ani sabilal ladina la ya'lamu. Kada ku bibiyi hanyar waɗanda ba su da sani. Cewar Allah, wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya. Wannan Allah na nuna yadda Annabi Musa ya fusata.
Da yadda al'amari ya kai ya kawo, da yadda ƙura ta kai bango, Annabi Musa da ya ta lallashi, ya yi hikima, ya sassauta domin fatar Fir'auna ya yi imani. Amma ina, kullun sai taurin kai. Mun da ji Allah da ya aiko Annabi Musa ya ce masa shi da ɗan uwansa, wa qula lahu qawlan layyina. Ku yi wa Annabi Musa, ku yi ma Fir'auna magana mai taushi. Kuma haka abun ya faru. Duk mai bibiyar Qur'ani, musamman yake bibiyar kissar Annabi Musa, zai ga Annabi Musa ya hikimomi daban-daban, ya tausasa magana ga Fir'auna. Amma Fir'auna sai kangara kawai ke karawa. Tun karan farko ya ce ma Annabi Musa, kai mai sihiri ne. Mutanen shi ma suka ce Annabi Musa mai sihiri ne. Ya yi ma kuma Annabi Musa tambayoyi na ta'annuti. Akwai da ke ce ma Annabi Musa, wa ma rabbul alamin? Wa ma, wanda ya san larabci ya sauna walakanci ne. Bai ce wa man rabbul alamina ba, bai amfani da harafin da ake amfani da shi ga masu hankali ba, sai amfani da harafin da galibi ake amfani da shi ga marasa hankali. Kamar da Hausa ka ce wai waye Allah? Aka rina wayo ne. Allah zaka ce waye Allah? To kamar haka Fir'auna yake ce ma Annabi Musa, wa ma rabbul alamin. Amma duk da haka Annabi Musa ya tausasa, kamar da Allah ya yi, sai amfani da ƙarfi. La in ittakhadta ilahan ghairi la aj'alannaka min al-masjuni. Barazana kawai. In ka riƙe wani Allah wanda ba ni ba, zan saka cikin 'yan kurkuku, zan ɗaure ka. Duk da haka ne Musa bai hasala ba, ya ce awa law ji'tuka bi shay'in mubin ko. Amma Fir'auna wannan duk bai sa ya sassauto ba, har inda aka kai ga al'amari ya kai tsaurin kan Fir'auna, kangara shi ta fito ƙarara, ba idan bai gane ba, ya fahimta. Kamar da Allah ya faɗa, wa jahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa. To ya gane sarai. Ya kai ga yana ce ma Annabi Musa, am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin. Haka sa Annabi Musa ya da yake da ƙarfi, da Allah zai bashi dama bugu guda zai ma Fir'auna, wallahi tallahi malam, ya gama da shi. Ba ku ji abin da ya haɗu da mutanen Fir'auna ba? Fa wakazahu Musa faqada alaihi. Annabi Musa na da ƙarfin da zai gama da Fir'auna, amma shi ke ce ma mutanansa, am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin, ni na fi ko wannan walakantaccen? Wai Annabi Musa ba yana ce mutanansa, wai ni ne na fi ko wannan walakantacce? Ba ya faɗi wannan kalma ta walakanci ga annabin Allah. Annabi Allah bai fusata ba, ya yi haƙuri, ya kuma nuna wanda ma ko magana bai iya ba, am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wala yakadu yubin, ni na fi ko wannan walakantaccen wanda ko magana bai iya ba. Kuma rashin iya magana Annabi Musa, ai Allah ya kawo da ita. Domin Allah ya ce, domin Annabi Musa ya addu'a, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kuma Allah ya karɓa. Da aka iya isar da sako wanda ake fahimta. Amma duk da haka Fir'auna ya masa wannan da ɗagawa ta.
Kai inda ta kai, kangara ta bayyana, taurin kai, girman kai na Fir'auna ya ƙara fitowa fili. To nan kam sai ya cancanci a fuskance shi da zafi, domin ita da'awa dama haka take, ba ya kullum sanyi ba, ba kullum lallaɓawa ba. MD wani lokaci ana zafi. To Annabi Musa wanda Allah ya ce masa wa qula lahu qawlan layyina, sai ga Annabi Musa lokaci yayi na yanzu kam qawlan shadidan za a yi amfani da shi. Da ka ya ce masa laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati ko wal ard basaira wa inni la adhunnuka ya fir'aun mathbura. Zafi ne ko sanyi? Kaga zafi ne yanzu. Kai din na halakakke ne. Kaga zafi ya kai zafi. To ƙarshe Annabi Musa sai addu'a, mutanen nan ya kamata a ɗan lallasa su, wataƙila ko za su yi hankali. Sai aka aiko Annabi Musa da ayoyi guda 9. Wala qad arsalna Musa ha bi tis'a ayatin bayyinatin. Muka aiko Annabi Musa da ayoyi 9 duk na jan kunne ga mutanen Fir'auna. Aka zo da wannan suka wahala, aka zo da waccan har guda 9. Ƙarshe su da kan suka dawo suna raki a roƙa musu Ubangiji ya yaye masu wa'annan musibu, in ya yaye masu za su yi imani. Kuma Allah ya yaye, amma ba su yi imanin ba. Ƙarshe Annabi Musa ya wannan addu'a, qala Musa wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya. Yace ya Allah, ka ba fir'auna da mutanansa abubuwan ado da dukiyoyi a cikin rayuwar duniya. Rabbana li yudillu an sabilik. Allah, domin su batar daga tafarkinka. Kalmar domin malamai sun kalle ta da fuskoki daban-daban. Lamun ɗin nan wace iri ce? Suka ce lamun kai ce, aili kai. Suka ce lamun aqiba, duk yanan da ka ba su ƙarshenta barna, batarwa, za su yi amfani da ita suna batar da mutane. Aka ce kamar cewar Allah maɗaukin sarki, litakuna lahum aduwan, liyakuna lahum aduwan wa hazana. Ka liyakuna, lamun ɗin ita ma aqiba ce, lamun aqiba ce. To haka nan liyudillu, lamun ɗin nan ita ma aqiba ce. Suka ce kuma yana iya yiwuwa ta zama lamun du'a, wato ya Allah, Allah sa wannan dukiya tasu ta zama masu hanyar batarwa don azaba ta lulluka a kansu. Allah ya lullunka masu azaba. Take iya zama kuma lamu ajal, daidai da cewar Allah sayahlifuna billahi lakum idan qalabtum ilaihim li tu'ridu. To zai iya zama ita ma wannan lamul ajal ce, li yudillu daidai da li tu'ridu anhu. Ko kuma ya zama a dunkule ka ce kawai don ta zama jarabawa wadda za su iya batar da mutane, ka ba su ita ne don ka jaraba su, kuma wannan jaraba maimakon su ci za su yi amfani da ita ne wajen batar da mutane. Shine ma'anar li yudillu an sabilik. Ko dai ta zama lamun kai likai yudillu, ko ta zama lamul aqiba, wato ƙarshen wannan dukiya tasu batar da mutane daga tafarkinka, daidai da cewar Allah liyakuna lahum aduwan wa hazana. Ko ta zama lamun du'a, Annabi Musa na masu addu'a ne, Ko ta zama lamul ajal, daidai da cewar Allah maɗaukin sarki li tu'ridu anhum. Rabbana atmis ala qulubihim, rabbana atmis ala amwalihim. Ya Allah, ka shahi dukiyoyinsu. Wacce shafi yake nufi anan? Malaman tafsir suka ce ka shahi dukiyar ta koma wani abu daban, sai zama kuɗi su tashi daga zama kuɗi. Mai muke mutum ya ga zinari, ya ga azurfa, sai Allah ya shafe su su zama duwatsu. Domin a harshen Larabci idan an yi amfani da Thomas, to shine sauya yanayin abu, kamar yadda Imam Az-Zujjaj ko Malam Zujjaj, ɗaya daga cikin masana harshen Larabci, ya ce tatmisu shay izhabuhu an suratihi wal intifa'u bihi ala al-halati al-ula allati kana alaiha. Wannan shine itmas ko shine tatmis, a sauya abu ya tashi daga yadda yake ya kuma wani abu daban. To Allah kai ma dukiyar mutanen Fir'auna da mutanen Fir'auna haka. Haka malaman tafsiri suka ce an shafe dukiyar ta zama duwatsu, komai nasu ya zama duci, kuɗi duci, kayan ɗaki suka zama duci, komai ya zama duci. Haka Allah ya shafe dukiyar tasu gaba ɗai, ya tafiye da ita, ya juya ta. To wannan ma'ana ta farko kenan ga rabbana tumis ala qulubihim. Ma'ana ta biyu, ahalik. Itmis yana nufin ahalik, Allah ka halaka dukiyar tasu. Akwai bambanci? Duk abu guda ne. Dukiyar da aka sauya ta ta koma wani abu daban, gyara ne ko halakawa? Wanda ya ce a sauya da dukiyar ta zama wani abu, ta zama dutse, da wanda ya ce a halaka dukiyarsu, akwai bambanci da cin karo cikin fasarorinsu? Babu bambanci, ba cin karo. Daga Shekul Islam Taimiyya a cikin Muqaddimatu at-Tafsir ya ta bayanan irin wa'annan, daga kai tsammanin akwai cin karo cikin fasarorin malaman tafsiri. Duk irin wa'annan ba tadadul ikhtilaf bane, ikhtilafu tadad ba ikhtilafu tadad bane, ikhtilafu tanawwu ne. Wannan ya faɗa da wani abu, wannan ya faɗa da wani abu, amma asali duka abu ɗaya suke nufi. Fasarar wancan da ta wannan za ta zama ɗaya. To da wanda ya ce ka shafe dukiyoyinsu su zama duwatsu, da wanda ya ce ka halaka dukiyar, shine ma'anar rabbana tumis ala qulubihim. Babu cin karo tsakanin wannan da waccan. Sai da abin da ke so ku riƙe mani, shin wannan halakarwa da wannan juyarwa ta ɗore, shi kenan aka halaka Fir'auna da mutanen shi, dukiyoyinsu an sauyar da su, wannan abu ya ɗore, kuɗin sun zama duwatsu, kayansu na alatu duk sun juye sun zama duwatsu.